Malam Sani Rufai, da farko me zaka ce dangane da wannan kira da aka yi na gudanar da taron ƙasa?
To wannan kusan a ce ai bai zuwa mutane da mamaki ba, asali ma wasu suna ga kamar ya ɗan zuwa makare. Inda jawabin shugaban kasa na farko da ya fara yi da ya karɓi iko, shi da ba da labarin cewa za a kawo wannan kwamitin wanda zai tsara yadda Nijar za ta komo demokaradiyya wanda bai wuce shekara 3 ba. To kaga yadda aka yi shekara kusan guda da rabi, yana bai zuwa mutane da mamaki ba bayan jihohi gaba ɗaya an wuce yau wajen watanni 6 da suka ƙare aiko da rahoton su da tarurrukan su akan wannan taron. Ba abin mamaki ba ne, dama mutane suna jiran shi.
Kamar me ake sa wannan taro zai mai da hankali a kai?
To yawanci mutane yan jaridu suna cewa zai taro ne na Mido Nijar ka turbar demokuraɗiyya, kusan ba a ce ba haka ne kai tsaye, kamar taro ne na sake fasalin ƙasa. Nan kuka ga kwamiti kwamitin da aka girka wanda zai tattauna matsalolin, ba matsalar dawowa demokuraɗiyya ba ne kaɗai, matsala ce wanda za a sa ma ƙasar a kibla wanda a gaba a faɗarsu ba za a sake komowa gidan jiya ba. Kuma shi yasa ba an kaga mutanen da suke cikin shi wannan kwamitin akasari jagabannin saɓanin da muka saba gani ba mutane ba ne wanda za a ce suna da alƙibla ta fuskar siyasa ta wani ɓangare.
To amma ka gamsu da irin mutanen da aka sa a cikin kwamitin da kuma waɗanda za su halarci taron?
Eh, shi ne kamar da na ga muku, in kuka ɗauka yiwon mulki wanda aka yi na 2010, kwamitin da aka girka shugabanninsu ƙarar an san inda suka yi dosa ta fuska alƙibla. Amma wannan kada shi shugaban shi hal yanzu babu wani ɗan siyasa da ya hoto ya yi suka ko soki burutsu ga shi shugaban. Ina mutanen da aka sa akasari wasu ba ma san ba da jami'in siyasa, akasari da 'yan horar hula da sarakan gargajiya, dukkanin ɓangarorin tana ciki. Kuma shi yasa ma har a yanzu zaman da muke ba mu ji ba wani kuka da wani ɓangare yayi na cewa an zalunce shi.
Baka ganin watakila za a ce rashin fitowa a yi suka ya danganci tsoro da ake wa ita wannan gwamnati?
Eh, ai akwai abubuwa da yawa da aka yi wanda mutane sun riƙa fitowa suna suka. Yanzu misali in ka ɗauka gwamnati da aka sa mai wanda zai riƙa amsa kuɗi, tattara kuɗi na gudunmuwa ga gwamnatin riƙon ƙwarya, ai mutane suna fitowa suna suka shi wani gama. Haka ita hukuma kanta wanda take kula da harkar cin hanci da aka wa, mutane suna fitowa suna sukanta, har shi kama watakila yi da rushe ta. Amma shi wannan ko batun ko da a kawai ya haɗa labarai wanda gwamnati ba ta iko da su, ba ga ɓangare ya hoto ya ce ai an zalunce shi.
Akwai kuma masu cewa kwanaki 5 sun yi kaɗan a yi taron da za a shatawa jamhuriyar Nijar sabuwar makoma.
To lallai an da aka yi tsammani da fari wata guda. To wannan ma kuma in aka yi la'akari da wakilai na jihohi sun tattauna akan dukkan matsalolin. An yi shawarwari a jihohi, a gundumomi, har ma sun gabatar da rahotonsu.
A ƙarshe, kai kana da kyakkyawan fatar cewa wannan taro da za a yi zai tsara wa Nijar abin da take buƙata?
To kasan duk lokacin da aka yi yiwon mulki a Nijar haka ake hudi. To amma abin da za a hudi shine a yi watakila a yi amfani da abin da shi shugaban ƙasa ya hudi wani lokaci da ya ce shi taron wannan in ya zo abin da zai aiho to zai sa mutum a da shekara 1000 ma misali ba a koma ba gidan jiya.
Malam Sani Rufai, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.